Matsalar tsaro da kake gani abu ne wadda daga nesa sai ka gan cewa kaman yana da sauƙi, amma idan kana ciki za ka fahimci abin ba haka yake ba.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na A Faɗa a Cika, wanda BBC Hausa ke kawo muku tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Sunana Usman Minjibir, kuma ni zan jagoranci wannan shiri. Wani abin da ke ciwa sassa da dama na Najeriya tuwo a ƙwarya shine rashin tsaro, inda yake ta gayyara al'umma da durƙusar da fannoni daban-daban na ci gabansu. Ɗaya daga cikin ɓangarorin da wannan matsala ta fi shafa shine fannin ilimi. A baya-bayan nan an ga yadda 'yan bindiga suka riƙa kwashe ɗalibai a makarantu na wasu jihohin arewacin ƙasar. To domin tattaunawa kan wannan batu, mun gayyato manyan baƙinmu da suka haɗa da Dr. Kabiru Adamu, masani kan tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consulting Nigeria, da Hajiya Aishatu Abdu Gusau, shugaban shirin bunƙasa rayuwar mata da ƙananan yara, kuma shugabar makarantar Nurul Islam da ke Gusau. Sannan muna tare da Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna. Baya ga waɗannan, muna kuma tare da wasu baƙi na musamman kamar Sheikh Dr. Gumi da Reverend Joseph Hayab da kuma kwamishinonin ilimi da tsaro na jihohin Katsina da Zamfara da mai bawa gwamnan jihar Katsina shawara kan tsaro. Mune muku barka da zuwa. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri gadan-gadan, bari mu ji abin da wasu mutane ke cewa game da yadda matsalar tsaro ke shafar ilimi a yankunansu.
Sunana Dr. Binta Kasim Muhammad. Mizanin matsalar tsaro zai daɗa daƙile abin da yake dama a daƙile ne. Daman karatun 'ya'ya mata tun ba a arewacin Najeriya ba a cikin babban hatsari yake. A yanzu ne aka ci galaba ake lallashin iyaye da su daina ɗora ma 'ya'yansu tallace-tallace, sai kuma ya kasance ana samun mummunan al'amarin da ya wuce tallace-tallace, domin za a ɗauke maka ɗiyar a tafi a bautar da ita, ko a tafi a lalata maka ita, ko su aure su, ko ma kar ka gansu kwata-kwata. So haka an daƙile ilimi a arewacin Najeriya tun ba na 'ya'ya mata ba.
Sunana Muhammad Suleiman daga unguwar Marafa, jihar Kaduna. Duk wanda aka ce yau ya tura ɗan shi makaranta, sannan kawai ya wayi gari ya ji an ce wani ya zo ya ɗauke shi, wani abu ne mai tada hankali. Ni kaina ɗin nan an taɓa ɗaukan 'ya'yan yayata su biyu. So na san irin tashin hankalin da na shiga da irin wulaƙanci da cin fiska da su waɗanda suka ɗauke su suke mana a waya a lokacin. Duk wani wanda yake da 'ya'ya yana tura su makaranta yana cikin fargaba gaskiya. Especially irin makarantun da ke wajen gari, su ne dama suke experiencing irin wannan saboda rashin jami'an tsaro isassu da ke kula da makarantun.
Sunana Ɗanjuma Lawan. A gaskiya harkan koyarwa a makarantu yankinmu yana amfani Kune Ward, yanki ne guda uku: akwai Burku, akwai Udawa, akwai Kasaya. A gaskiya duk makarantun da suke da muke da shi ba mu da cikakkun ɗalibai. Musamman Burku Santa akwai ɗalibai sama da 2,000, amma kwata-kwata malamai ba za su wuci guda biyar ba wanda suke koyarwa a wannan makaranta. Haka Burku 3 shi ma akwai ɗalibai sama da 2,000, malaman da suke koyarwa kwata-kwata ba su wuci guda uku ba. Malaman idan an kawo su ba su iya zama a yankin Burku saboda za su ce insecurity, in sun zo za a ɗauke su.
Sunana Muktar Umar Lere. Idan 'ya'yana za su tafi makaranta, gaskiya ba ni da cikakken natsuwa cewa kamar yadda suka fitan nan lafiya za su iya dawowa gida lafiya, saboda matsalolin tsaron sun kai inda suka kai yanzu. Komai zai iya faruwa a kowane irin lokaci, ko da a cikin gari ne kuwa.
Sunana Umaru Dakari. Yanzu ga hanyar Birnin Gwari da ka ba Burku baya har ka kai wani gari ana ce mishi Udawa, ba wani ƙauye, ga makarantu nan ba mai zuwa, sakamakon kowa ya gudu yana jin tsoron a zo a yi garkuwa da shi ko a garkuwa da ɗan shi.
Sunana Hibba Muhammad. ‘Ya'yanmu, ƙannunmu, yayyinmu ba mu iya zuwa makaranta, ba mu iya fita, muna cikin hali na tsoro saboda wannan abin ba wai a dajika kaɗai ba ne, har cikin gari abin yana zuwa.
Sunana Muhammad Zayana, dan jihar Katsina ne ni. Mu a wajen muna shan wahalar su. Mun kai wajen wata 6 ba mu bacci da dare kwata-kwata.
To madalla, domin tattaunawa Kamar yadda na ambata, muna tare da manyan baƙinmu. Zan so kuma in ɗan yi bayani, zai fi kyau manyan baƙinmu su tafi kai tsaye su amsa tambaya, kasancewar duk bayanai sun riga sun gabata. Hajiya Aisha, idan zan fara da ke, kin fito daga Gusau, jihar Zamfara, kuma kina da makaranta. Ya kika ji lokacin da aka ce an sace ɗaliban makarantar Jangebe?
Gaskiya abu ne mai tashin hankali da rikitarwa. Ya ma suka isa wurin, sannan shin sun samu kyakkyawan ko da abinci ne su ci, sannan wane yanayi suke da matsayinsu 'ya'ya mata na harkar mutuncinsu. Kaga shi ne first abu da zai fara shigowa a rayuwa, don ka san wannan da 'ya mace ta rasa shi, ta rasa rayuwa gabaki ɗaya, wadda ba za ta har ta gama wannan rayuwa da ita da 'ya'yanta da duk wani nata na kusa za su shiga cikin ƙunci har ƙarshen rayuwarsu. Yana cikin number one da abin da ya fara ɗaga mun hankali. Sannan na biyu, kasancewa ni ina cikin wa'anda na samu dama na ziyartar daba-daba tare da Sheikh Gumi, na ga yanayin yadda wuraren nan suke da haɗarin da wuraren nan suke ciki. To shi ya ƙara sa ni da wanda ko kwanciya ko kwanta na yi, sai abin nan ya sa na zalama na shiga wani tashin yanayi, tashin hankali.
Kamar wace irin illa zaki ce wannan abu ya haifar ga makarantu, musamman na karkara, a jihar ku ta Zamfara?
A jihar mu ta Zamfara ya ƙara sa rashin son karatu ga ainihin su 'ya'ya waɗanda ba sa son karatu. Sannan akwai iyaye da dama suna amfani da wannan daman na rashin kar su kai 'ya'yansu makaranta kan talla, ko kuma masu yi ma 'ya'yansu aure da wuri. Sannan kuma kaga dama muna cikin yanayin ha'ula'i na abinci, na poverty, na rashin mu'amalar rayuwa na yau da kullum, yanda wanda yana cikin abu ne mai ƙarfi wanda ya ƙara gurgunta karatun 'ya'yanmu mata da kuma 'ya'ya maza, wanda shine hanyar abinci, kuɗi, saboda sai ka samu ka ƙoshi za ka iya ka ba yaro ilimi.
To Malam Kabiru Adamu, idan za mu dawo wurinka, a matsayinku na masana harkar tsaro, kamar mene kuke kallon ya janyo waɗannan 'yan bindiga suke afkawa makarantu?
Alhamdulillah, bincike ya nuna kusan abubuwa da yawa, amma wanda ya fito fili shine raɗe-raɗin da suke yi na cewa ba a shigar da su cikin harkar na yau da gobe wadda ake yi. Misali, an ware su, ba wani tanadi da aka yi musu. Sannan na biyu, idan suka samu matsala da hukuma, sukan je ga hukumar, sai abin ya juya ya koma kansu. In muka diba lokacin da aka fara batun sace musu bisashe, akwai bayanai da suka nuna cewa in suka tunkari har dai 'yan sanda, to wani lokaci sai maganar ta koma su ne masu laifi, su ne fa aka sace ma bisashen, amma suka je ga hukuma, sai kuma a juya ana tatsan kuɗi daga wurinsu. To abu na uku wanda shi ma ya tasiri shine makamai wayanda suka shigo. Kusan za a ce gwamnati bata ɗauki matakai ba na magance yadda makaman nan suke shigowa. Akwai bincike wanda cibiyar da nake shugabanci ta yi a baya-bayan nan, ta nuna cewa akwai makaman nan kusan miliyan 6.5 miliyan a Najeriya. To a cikin wannan, abin da ke hannun hukuma bai wuce kusan 500,000 ba da wani ɗan abu a kai. A taƙaice dai akwai kusan miliyan 5 da wani abu wanda ke hannun su waɗannan 'yan bindiga da sauran jama'a wayanda bai kamata a ce suna riƙe da wayannan makaman ba.
To kamar wani irin haɗari kuke kallon wannan al'amari ke haifarwa ga harkar wato makarantu da sauransu?
To lalle ba shakka, kama yadda kuka faɗi a cikin bayanan da aka fara da farko, akwai makarantu ne da yawa wayanda yanzu kulle suke. In ka diba arewa maso gabas, arewa maso yamma da nan ma tsakiyar Najeriya, to yawanci za ka ga jihohin nan ko saboda dalilan tsaron ko kuma dalilai na kariya an rufe makarantu ne. Sannan iyaye da yawa, saboda fargaban abin da zai iya biyowa baya, sun hana 'ya'yansu zuwa makarantu ne. Har yanzu dai ban da labarin cewa akwai hukuma na gwamnati wadda ta bayar da alƙaluma wadda zai nuna cewa ga yawan makarantu ne, ga kuma yawan ɗaliban da abin ya shafa. Amma akwai cibiyoyi masu zaman kansu, misali UNICEF ta yi ƙoƙari ta gabatar da nata alƙaluma, sannan akwai cibiyoyi masu zaman kansu na bincike wayanda su ma suka bayar da alƙalumansu. Amma dai a taƙaice akwai jihohi babu babu guda shidda wayanda ko sun ɗau matakan kulle makarantu ne Ko kuma sun tayar da ɗalibai daga wani ɓangaren zuwa wani ɓangaren don a rage wannan illa.
Matsala. Okay, to Samuel Aruwan, idan muka dawo wurinku a matsayinku na gwamnatin jihar Kaduna, kamar kuna sane da irin illar da wannan al'amari yake wa fannin ilimi?
Ƙwarai da gaske. Idan aka yi la'akari da halin da muke ciki, za a fahimci cewa yanayin da mutanen musamman ma a karkara suke karɓan harkan ilimi ya ragu ƙwarai da gaske. Domin da yawa daga cikin iyaye suna da shakkan makomar 'ya'yansu idan suka je makaranta, ganin irin halin da ake ciki. Yana kuma da kyau a yi la'akari da cewa kamun ma wannan matsalar ta tsaro, akwai ƙalubale wadda ake da ita na batun kai yara makaranta a arewacin Najeriya. To haɗe da wannan matsalar da ake da ita da kuma wannan ƙalubale wadda muke fuskanta, ya ƙara sa wannan matsalar ta rincaɓe a ƙwarai, domin ba ma kawai makarantun ba, malaman ma akwai inda idan aka kai su a matsayin su yi koyarwa, to ganin matsalar tsaro kagan ba ma za su yarda su je wannan yankin ba. To ƙwarai da gaske akwai matsala, muna kuma sane da matsalar, amma ba zama ake ba.
To ana muku kallon kuna yin sakaci wajen samar da tsaro a makarantun nan, kamar menene kuke yi? Me ke faruwa, me ke sa haka?
Yana da kyau mu yi la'akari da halin da muke ciki. Misali idan ka duba jihar Kaduna, jiha ce wadda take da faɗi. Muna da kusan mutane sama da miliyan 10 a duk faɗin jihar Kaduna. Sannan kuma in ka duba yawan makarantunmu da kuma inda ake samun waɗannan matsalolin, za a fahimci cewa wurare ne wadda suke da nesa da al'umma ko kuma da jami'an tsaro. Kuma magana tsakani da Allah, akwai ƙarancin jami'an tsaron, domin in ka duba misali ƙaramar hukumar a Birnin Gwari ta yi jihar Legas kusan sau biyu. To amma idan ka duba adadin 'yan sanda da kuma sojoji wadda suke aikin samar da tsaro misali a yankin Birnin Gwari zuwa Igabi ko kuma Giwa ko Chikun, za ka fahimci cewa lalle lallai akwai ƙarancin jami'an tsaro.
Amma me yasa ba za a kwashi na inda ba matsalar tsaro ba a kai musu su da suke fama da matsalar tsaro?
Eh to ai shi matsalar tsaro da kake gani abu ne wadda daga nesa sai ka gan cewa kaman yana da sauƙi, amma idan kana ciki za ka fahimci abin ba haka yake ba. Amma ina so in tabbatar maka, mu nan a jihar Kaduna akwai tsari daban-daban wadda ake na haɗin gwiwa tsakanin hukumar sojoji da kuma 'yan sanda da 'yan sandan ciki da kuma gwamnati domin a tabbatar da cewa an kare makarantu, musamman ma makarantu wadda suke yankuna wadda suna da babban haɗari, wadda idan ma aka samu matsala kamun a kai ɗauki ana iya ɗaukan lokaci. A misali, ka gan daga cikin garin Birnin Gwari idan za ka je yankuna irin Kutemeshi zai ɗauka maka lokaci. Akwai rashin kyawun hanyoyi, akwai dai ƙalubale da dama wadda muna sane. Amma a taƙaice abin da nake son in faɗa a nan shine matsaloli wadda muke fuskanta ba matsaloli ne wadda za mu iya magance su daga kyafta bismillah cikin ɗan kankanin lokaci ba.
To za mu dawo gare ka domin jin yadda za ku magance waɗannan matsaloli. Yanzu bari mu je ga kwamishinonin ilimi da muke da suna wasu jihohi waɗanda muke tare da su a nan. Za mu fara da kwamishina na jihar Katsina, wato Badamasi Lawal Ciranci. Ranka dai, idan za ka fara, kamar kawo yanzu waɗanne makarantu ne suke a rufe?
Assalamu alaikum. A yanzu jihar Katsina kusan in ce ba makarantar da ke rufe, saboda tun sadda wannan ibtila'i ya samu jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki matakai ingantattu waɗanda muka yi bakin ƙoƙari. Da farko, duk 'yan primary schools gaba ɗaya su koma makarantunsu, kuma sun koma makarantunsu, kuma muna ɗalibai sun kai 1,100,800. Na biyu, sai muka kalli 'yan secondary school. Duk 'yan day secondary school da ke faɗin jihar Katsina sun koma makarantunsu baki ɗaya, waɗanda muke da makarantu kusan 600 da wajen 50 in ka haɗa da na gwamnati da na masu zaman kansu.
Kamar waɗanne matakai kuka ɗauka kafin tabbatar da cewa sun koma?
Alhamdulillahi, mun ɗauki matakai da dama. Ɗaya daga ciki shine mun tabbatai a makarantun kwana tukunna. Kowace makarantar kwana a faɗin jihar Katsina tana da jami'an tsaro guda biyar masu bindigogi, banda 'yan sintiri. Banda haka, kowace makaranta faɗin jihar Katsina tana da abin da muka ce ma School Community Security Committee. Wannan kwamiti zai zanna da makaranta, da shugaban makaranta, da shugaban iyayen yara, PTA da SBMC, da masu hannu da shuni a wannan wuri, domin su tabbatai da makaranta da community suna tafiya tare domin samo labarai wanda zai taimaka makarantun nan.
Amma kai maganar jami'an tsaro kamar guda biyar, yawanci makarantun nan musamman na kwana zaka ga a daji suke. Kamar jami'an tsaro mutum biyar, kana tunanin sun wadatar?
Alhamdulillahi, kamar yadda a ruwa ya ce kwamishina, jami'an tsaron nan kowa san yadda suke, ba su isa ba. Ni sai in ga kamata ya ma a ce an yi ƙoƙari a jihar Katsina da aka samu biyar biyar ɗin a kowace makaranta. Amma ina maka magana jami'an tsaro ne a makarantar kwana. Makarantar kwana inda ka bana na'ida shine da muka ga ba za su iya koma a makarantun kwana ba, sai muka umarci kowane ɗalibi ya koma makarantar da ke kusa da gidansu ko inda yake kwana ya ci gaba da karatu. 'Yan mata su ma waɗanda ke makarantar kwana, kamin tsaro inganta, su koma kusa da makarantun da suke kusa da gidajensu su ci gaba da karatu.
To, za mu sake dawo gare ka, kwamishina, domin ɗorawa da lissafa mana makarantun.
To,
Bari mu je wurin takwaranka na jihar Zamfara, wato Ibrahim Abdullahi. Malam Ibrahim, me kuke yi a jihar Zamfara wajen ganin makarantun nan, kamar me kuka yi wajen ganin yawa a buɗe suke ma tukunna koko suna kulle har yanzu?
Kamar yadda bayani ya gabata, an kwashe waɗannan ɗalibai na makarantar Jangebe, kuma wannan ya tada hankalin mutane ƙwarai na garin Jangebe da jiha da arewa gaba ɗaya. To, daga cikin matakan da aka ɗauka shine aka ɗauki tawaga mai ƙarfi lokacin da aka mai da yaran domin a sanyaya ma uwayen yaran da maga'isansu, wanda ya haɗa da sarakuna da shugaban majalisa da kwamishinoni da mutane da yawa. Kuma wannan ya sa mutane sun ɗan ji sanyi ga zukatansu, kuma da su shirya za su iya mai da su lokacin da aka nemi a mai da su. Amma a sanadiyar wannan ya sa an rufe makarantun ne na kwana kusan guda 28. Wannan an rufe saboda a tsaya a yi nazarin matakan da ya kamata a ɗauka domin gudun sake aukuwar irin wannan. Daga cikin nazarin da muka yi, ya kamata mu zauna da su shugabannin makarantun ne, wato principals, mu zauna da jami'an tsaro da dukkanin masu hannu a sha'anin ilimi domin a yi shawarwarin matakan da za a ɗauka kamin waɗannan yaran su dawo. Wannan rufewar an rufe ne kamin a ga yadda yanayi yake.
Wannan zangon ya kawo ƙarshe, an tafi hutu, za a dawo wani zango. Kamar zuwa yaushe ne kuke tunanin buɗe waɗannan makarantu?
A su kwamitin tsaro abin da suka bayar dama a duba yanayi cikin wata 2. To kuma daidai ƙarshen wannan zangon wata 2 zai ƙare. So kamin a sake dawowa ne za a zauna a yi waɗannan shawarwari da dukkanin masu hannu da sha'anin ilimi. Kamar yadda na ce, kamar jami'an tsaro da uwayen ƙasa da hakimai da dagatai da sauran mutane waɗanda ya kamata a zauna su duka za a zauna a cimma matsaya.
Kamar akwai yiwuwar lokacin da sauran 'yan makaranta za su koma, za a koma tare da waɗannan makarantu 20 da wani
Muna kyautata to da mun yi tunanin kamar yadda Katsina suka yi, mu ba da dama ga makarantun da aka rufe saboda ga jarabawa ta NECO da WAEC sauran jarabawoyi suna karatowa, kuma ga lokaci yana tafiya. Da mu yi tunani ya kamata mu umurci 'yan aji shida, wato 'yan SS3 kenan, su dinga zuwa makarantun nan je ka dawo domin su samu su ɗan rage wani abu daga cikin zangon karatunsu. To amma kuma da yake sha'anin tsaro ne, sai muka lura da cewa ya kamata mu kira dukkanin masu hannu a cikin sha'anin ilimi a yi shawara da su, ya zan an samu haɗin kan duk kowa da kowa da su hakiman da dagatai da ma'aikatan tsaro da sauransu.
To mun gode, za mu sake dawowa gare ka, kwamishinan ilimi na Zamfara. Yanzu bari mu je na Kaduna, Shehu Usman Muhammad. Alhaji Shehu, za mu so mu ji Kuna da yaƙini cewar za ku iya ba da tsaro ga makarantu a Kaduna?
Abubuwa guda biyar muka kalla ga kowace makaranta idan za ta ci gaba da karatu ko za mu rufe ta. Na farko, mukan duba ita tsaron cikin gida. Makarantar tana da katanga da ya kewaye ta wanda zai iya ba jami'an tsaro damar fuskantar wani sashe. Na biyu, dangantakar makarantar da shugabanninta da mutanen gari da suka kewaye makarantar, wato al'ummomin ke kusa da makarantar wanda za su ba su labari na ga wani abu na muna hange don ku ɗauki mataki. Na uku, mukan kalli nisan jami'an tsaro banda wanda suke makaranta, a waɗanda aka ajiye masu aikin ko ta kwana. Shin minti za su ɗauka su kai ga makarantar na in an ba su labarin cewa akwai matsala? Sannan na biyar, mukan yi ƙoƙari kuma da ɗalibai da malamai da suke cikin makarantar nan a koyar da su dabaru da za su yi idan wani abu ya faru. Alhamdulillah, cikin gwajin da aka yi su, idan kowa ya ji labari cewa an yi ƙoƙarin a je makarantar Ikara a saci ɗalibai amma bai yiwu ba. Wannan abin da aka dasa shi Allah ya sa ya taimaka aka aika da wato saƙon gaggawa ga su jami'an tsaro daga inda suke, kuma mun sa mu a wannan tsarin suna aiki tare da 'yan sanda da sojoji da na sama da na ƙasa, duk suna aiki tare, suna kuma jin labari. A cikin minti 19 suka kawo wannan makarantar. Su kuma ɗaliban an riga an karanta su ga abin da za su yi, su ma suka yi abin da aka ce su yi, babu wanda ya ciwo a cikin su, babu wanda aka ɗauka. A duk da cewa makarantar ma tana da matsala ɗaya, a bayanta babu katanga, amma saboda wato wani tsarin da aka yi ya ƙwace mu. Saboda haka ansar da zan baka a nan shine makarantun waɗanda muke ganin suna da matsala da nisa cikin daji, mun kwashe ɗalibansu mun dawo da su cikin gari. Misali zan baka, mun kwashe ɗaliban makarantarmu na Government Girls Science Secondary School Mararraba Kubau, gaba ɗaya su mun kare su Jiji Kawo, amin Jiji Soba. Mun kwashe ɗalibanmu na Dr. Shehu Lawal Giwa Girls Secondary School da ke Giwa, mun mai da su Government Girls Science Secondary School cikin Zaria.
Su waɗannan makarantun yanzu sun zama ba su amfani kenan ko sai nan gaba?
Suna amfani ga karatun rana, amma duk wanda za su kwana a cikin makarantar, wanda suke kwana iyayen su turo su don su kwana, mun kwaso su mun dawo da su waɗannan makarantar. A Kajuru, makarantar Government Technical School tana cikin daji, mun kwashe ɗalibanta mun dawo da su Malali Kaduna.
To kamar waɗannan da kuka kwaso kuka zuba a nan, kun tanadi ƙarin malamai ne da wato azuzuwa da sauransu?
Ba su ma taso ba sai da aka yi tsarin gadajensu da wurin da masu ba su abinci da jami'an tsaro da malamansu da ofishin da principal ɗin za ta zauna, duk sai da aka gama wannan tsarin sannan aka kwaso su. Wannan tsarin dama mun ɗauke shi ne irin abin da Bahaushe ke cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, mu ba shafa mu namu ruwa kawai muka yi ba, sai da muka yi addu'a Allah ya yi mu waɗancan, mu taimake su duk abin da za mu iya sanin mu kuma ɗauki namu matakan.
To wayancan sun yi maganar sun girka jami'an tsaro, kamar kuma kun girka, in kun girka guda nawa nawa ne?
A mu ba mu faɗan ko guda nawa muka ajiye a makaranta, amma mun girke jami'an tsaro. Kuma babban abin da muka wanda mu a wurin yafi wannan shine jami'an tsaron da suke duk inda suke suna magana da junansu, kuma an duba kowace makaranta nisanta da wani duhu ko duhuwa ko daji wanda zai yiwu a ce ta nan za a bi a kai guri kaza. Duk mun yi mapping out wannan, kowa ya san hanyoyin, jami'an tsaro baki sun sani, yan gari ma sun sani, kuma al'ummomin da ke kewaye da makarantunmu duk an karantar da su abin da za su yi ko da sun ji motsi ga yadda za su kai labari. Suna amfani da abubuwan da ba zan so in faɗa a nan ba nan kada waɗancan su ma su ji irinsa.
To mun gode, in mun sake dawowa watakila za ka iya faɗa, ranka ya daɗe.
Insha Allah. Na gode.
To kafin nan gaba kaɗan za mu je ga kwamishinonin tsaro na waɗannan jihohi, amma kafin nan bari mu ba wa sauran mutanen da muka gayyata dama domin yin tambayoyi ko kuma tsokaci. Bari mu je wurin Sheikh Dr. Gumi, wanda yana ta fafutuka wurin ganin an tattauna tsakanin gwamnati da waɗannan mutane. Dakta, kada ta fafutuka, a wani hali ake ciki yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan matsala ce ni nake gani ta tattaru da rashin ilimi, ba kawai kulle makarantu ba, har su ma masu kawo harin nan. In mun tambaya ina makarantu 'ya'yansu, su ma suna da 'ya'ya. Yanzu ake gaya mana daba-daba wajen 300, kuma cikin kowace daba mutum 300, ma'ana akwai mutum 90,000. Wayannan mutane mun shiga mun gansu, mutane ne, ina makarantarsu, ina yaransu da za mu iya ɗauka mu ma in sun ɗauki namu? Babu. Wato fasadi suke cikin ƙasa, amma fasadin da suke a cikin ƙasa sababin shi zalunci, zaluncin al'umma, Ya kai ga wannan fasadi. Saboda haka in muna so mu yi maganin wannan, gwamnati ce ta tarayya ya kamata ta shigo da muhawara, ma'ana ba ma magana da juna. Saboda haka irin wannan yanayi yana ba mutane sarari su faɗi abin da suke so. Saboda haka kar ku damu da duk wani wanda zai magana ko me zai ce, domin mutane an kai su makura, kuma kowa da nashi tunani da nashi fahimta. Amma matsalar shugabanci ne, kuma shugabancin nan wato na ƙololi, in akwai shi kuma akwai muhawara, wato magana tsakanin mutane, to wannan matsala mai sauƙi ne za a kau da ita. To amma babu. Mun shiga daji, mutanen nan sun zauna sun saurare mu, sun ce wallahi ba da ban ku ba ne, wato kun zo da addini, mutanen addini ban san ba kwa ƙarya, ba kwa yaudara. Wallahi suka ce ba za mu zo ba. Ma'ana ba su yarda da hukuma ba, ba su yarda da jami'an tsaro ba. Yanzu cikin wani jami'in masu tsaro ya faɗa yadda ake cutansu in su an kai su kotu, in an kama su, sai shi da ke an cuce shi sai zama mai laifi. To in ba mu zauna ba muka yi muhawara da juna, ba yadda za a yi warware wannan matsala. To matsalar mu kuma abin da na fahimta yanzu, ba masu wahalan muhawara da su kamar su shugabannin ƙololi, su ne masu wahalan muhawara da su.
To ya Sheikh, ban katsi numfashinka ba.
Sannan kuma
Kana ta wannan gwagwarmaya, sai ga shi wasu shugabannin da kake magana suna cewa ba za su taɓa zama da waɗannan mutane ba domin muhawarar da kake magana. Ya kake ji?
To su ma da na je wurin su sun ce ba za mu taɓa zama da wa'yancan ba domin suna yaudarar mu. So ashe dole a samu mutane masu hankali su shigo tsakani. Ma'anan shi yanzu muna tare da mutane ne biyu suna amfani da makami. Mutanen daji da suke da amfani da makamin da suke saiwa ba na halal ba, da mutanen da ke riƙe da makamin halal amma ba su aiki da shi a halal. Saboda haka ya kamata a kira gwamnati ta zauna a yi muhawara, za a iya tara wa'yannan jama'an gaba ɗaya domin mu a buɗe makarantu, sannan su ma a yi musu makarantun da ba kulle suke ba.
To mun gode ya Sheikh. Bari mu je yanzu ga Dr. MN Ibrahim, masani a kan harkar ilimi. Yaya kake ganin wannan matsala? Wani irin kallo kake mata da yadda za a warware al'amarin nan?
Ni ina ganin kamar yadda Dr. Sheikh Gumi ya yi magana. Dole sai ka duba fannin siyasa, saboda shi ne yake shafan sauran fannoni. Wani tsari ne ake bi na ma mutane adalci? Wani tsari ne na zamantakewa da mutane gwamnati take bi? Yaya tsarin maganan kashe kuɗaɗen gwamnati da ya shafi jama'a? Mutane na cikin wahala. Ga wasu 'yan ƙalilan suna kwashe kuɗi suna sacewa, kuma mutane suna gani. To shi ne ke shafan abubuwa. To waɗannan mutane sun kwashe, ba yadda za a yi da su, saboda su suke gwamnati, su suke da jami'an tsaro, mutane ba sa amfana yadda ya kamata. To mutane sai su ce to mun san yadda za mu yi. Kamar yadda Sheikh ya yi magana, waɗannan mutane an daɗe a yadda suke faɗa cewa ana ƙwaran su, ba su kaɗai ba ne ake ƙwara, amma yanzu su ce to su ba za su yadda ba, za su ɗauki matakai da sauransu. Wannan maganan da ake na ilimi, ana maganan wani tsari ne na ɗan wucin gadi. In ba ka taɓa siyasa za ka yi shi ne na short term. So abin da muke cewa waɗannan abubuwan da kwamishinoni suke da sauran short term ne, ana magana abu da za a yi na dundundun. Magana yanzu ka kwaso yara ka kai su makarantu, kaga yana shafan teacher education.
To mun gode.
Waɗannan malaman da suke can me za su yi? To dole ne sai akwai abin da ake kiran planning. Ya kamata Ministry of Education suna da planning wanda ake kira projection. Akwai neighborhood schools wanda za ku koma ƙauyukan nan, malaman da suke nan su koma su riƙa koyar da yaransu. Za ku zauna, I know it's not easy, amma dole sai an fito da wannan tsari.
To Dakta, mun gode. Idan da lokaci za mu dawo domin ka ƙara buɗe mana wannan batun wato tsari.
Okay. Okay.
Bari mu je ga Dr. Tukur Abdulkadir. Dakta, me kake gani za a iya yi wurin lalubo bakin wannan zare?
Assalamu alaikum. Ina ganin hanyoyi da yawa, kusan za a ce wasu daga cikin wanda shugabanni da suka yi jawabi a nan sun faɗi wasu daga cikin hanyoyi. Amma ina ganin cewa in shugabanci na gari ake so kuma za a yi, to dole a riƙa bayyana ma jama'a halin da ƙasa take ciki. Ko jiya mai ba mu shugaban ƙasa shawara na tsaro ya sanar da mutane ƙasa abubuwan da yake faruwa. Idan aka ce gwamnati duk abin da za ta yi ba a son a yi maganin komai, Yana tsammanin cewa akwai sauran rina a kaba. Kuma sauran ƙasashen kansu ko na yammacin Turai ɗin ana sanar da mutane matakan da ake ɗauka wajen tunkarar matsala ta tsaro. Saboda haka ba za a ce an ɓoye komai don kawai jama'a kada su ji ba, tunda jama'an ake mulki. Saboda haka dole ne a yi wannan. Batun sulhu, duk wanda za a yi sulhu da shi sai an kalli matsalolin da suke addabarsa. A waɗannan matsaloli yanzu misali matsalar ƙaramar hukumar Giwa da ƙaramar hukumar Cikun da ƙaramar hukumar Igabi kusan ba daidai take da matsalar Birnin Gwari 100% ba. Matsalar Birnin Gwari ba daidai take da matsalar ƙaramar hukumar Kajuru ba, saboda akwai wasu matsaloli da suka faru a baya waɗanda wasu daga cikin Fulanin nan suna daji ba sa ma jefa ƙuri'a a yankuna da dama a jihar Kaduna da yankuna na jihar Plateau da su jihar Benue da sauransu. Baya jefa ƙuri'a, rigima ce ta ɓarke tsakanin mutanen cikin gari, ƙabilun da ke cikin gari da musulmi da kirista. Rigima ta an gama an kasa kashe waɗanda ake so a kashe, sai kuma aka zo aka hushe hushi akan waɗannan da su ba ma sa jefa ƙuri'a. Da yawa suka rasa dabbobinsu, dama ba ilimi na addini ba ilimi na zamani, waɗanda kuma suke na zamanin ɗaiɗaikunsu aka tarwatsa su. Saboda haka babu ilimin, babu shanun, sun ɗauki kuma ga ya ƙware a daji ga kuma zuciya. Saboda haka waɗannan mutane ka ce za ka ce wai waɗannan ba hanya da za a saurare su, to ba daidai ba ne ba.
To mun gode Dakta, inda lokaci za mu sake dawowa gare ka.
Yawa.
Masu kallo da sauraro, kada a manta dai ana tare da shirin A Faɗa a Cika wanda BBC Hausa ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. A yau muna tattaunawa ne game da yadda matsalar tsaro ke yin illa ga ilimi a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, da kuma ƙoƙarin lalubo hanyoyin magance hakan. Yanzu za mu sake komawa ga wato mahalarta domin ci gaba da tsokaci ko tambaya. Yanzu Sheikh Maraya, menene mafita?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato tsarin mulkin Najeriya na 1999 sashi 14 ƙaramin sashi na 2 ba ya ce babban aikin gwamnati shine tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Idan ka duba yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawara cewa duk mutane 450 ya zamana suna da ɗan sanda ɗaya. To Najeriya in mun ɗauka mu mutane 200 ne, ya kamata muna da 'yan sanda 444,444. Amma 'yan sandan da muke da shi 371,800. In ma mun kai 375,000 a yawan 'yan sanda, muna da giɓin 69,000. Sannan daga cikin wannan adadi da bai kai ba, gwamnoni 36 kowannensu mutum 20 na 'yan sanda yana bin shi, fiye ma da 20. 'Yan majalisar dattijai 109, 'yan majalisar wakilai 360, manya-manyan mutane na ƙasa. Saboda haka gashi ba kayan aiki.
Mun gode ya Sheikh.
Saboda haka dole ne gwamnati ta ƙyale wasu ayyuka da take yi ta mayar da hankali akan harkar tsaro. Thank you.
To mun gode da wato ya Sheikh. Yanzu bari mu je ga ɗan masanin Birnin Gwari. Za ka iya amfani da mic 2 na kusa da kai. Menene mafita? Musamman ku da wannan abu ya ke neman ya tagayyara fiye da kowa a nan jihar Kaduna.
Ta'awuzu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Na farko mafita ita ce kamar yadda waɗansu suka bayani, dole a gano shin menene ma haddasa wannan matsala ta tsaro, kuma sannan za a gane mecece mafita. Babban abu shine jahilci. Jahilci shine ya assasa wannan batu da za a ce na rashin tsaro ko kuma satan jama'a da kuma kassara harkokin ilimi. Idan muka duba a lokutan baya, waɗansu gwamnatoci sun ɓullo da wani tsari na ba da ilimi musamman ma ga makiyayan nan. Amma a lokacin nan ya kamata a ce jihohi da ake da su a wancan lokaci, waɗanda jihohi ne 21, ya kamata a ce sun ci gaba daga inda gwamnatin tarayya ta tsaya domin ba waɗannan mutane ilimi. Kaga a nan gurin da sun samu ilimi na zamanin kuma sun samu ilimi na boko. Amma yanzu za ka ga waɗannan mutane ba sallah ba salati ba waɗansu al'amura, saboda haka babu imani a cikin zukatansu. Na biyu shine irin zalunci da aka yi ma irin waɗannan mutane, wanda za a ga cewa ƙila tushe guda ne na dawa ko gero ko wani abu dai ya taɓa na manomi, amma sai a kai shi wajen ainihin mai unguwa ko mai gari, sai a mashi tara na dukiya mai yawa, kuma ya je ya sai da shanu ya biya waɗannan kuɗaɗe. Kuma irin wannan abun akan yi ne tare da wasu ƙungiyoyi da suke ganin suna kare muradun Fulani. To kaga kenan idan har za a yi wannan, to dole a yi matuƙa hanci duka waɗannan mutane a tattara su. Sannan abu na gaba shine Yadda za a yi a kare irin waɗannan makarantu, idan ka duba yau dukka dajin da ya iyaka da dajin Koyan Bana, wato jihar Zamfara kenan, duka waɗannan yankuna mai kasuwa, wato da dokar ruwa da Kwalakwangi da Katakaki, duka waɗannan wuraren tun shekaru 6 da suka wuce babu wani wanda ke zaune a waɗannan wurare sai waɗannan 'yan ta'adda. Saboda haka in an san da suke, dole a je a kai masu farmaki domin a ceci ilimi.
Eh, mun gode. Idan da lokaci za mu sake dawo gare ka, mun gode. Yanzu bari mu dawo ga manyan bakinmu. Bari mu fara da kai, Malam Kabiru, ka saurari da abubuwan da sauran baki suka faɗa. Kamar a hangenku na masana tsaro, menene kuke tunanin mafita? Kun saurari dukkan ɓangarori. Ina mafita?
To alhamdulillahi, kusan bayanan da su kwamishinoni na ilimi suka yi, abin da zan ƙara shine a yi ƙoƙari a bambanta tsari da ke cikin makaranta da kuma tsari wadda ita al'umma, misali garin da makarantar take ciki. Akwai wannan tsarin da ita gwamnatin tarayya ta runguma a baya, duk da yake yanzu babu tabbacin cewa me ake ciki a kai, wato Safe School Initiative. Abubuwa uku ne wannan tsarin ya bambanta. Tsaro na makarantar kenan, wanda da Turanci muna ce mishi physical security, wanda kuma yawanci sun ambace shi. A taƙaice dai duk matakan da za a ɗauka wadda zai hana wanda ba a so ya shigo cikin makarantar ya shigo. To kowane in muka diba misali ƙasashen da suka aiwatar da wannan tsarin, Pakistan, sun ɗauki matakai wanda ya dace da al'adarsu. To mu ma abin da ya kamata mu yi kenan. Abu na biyu shine tsarin da ita al'ummar da makarantar take ciki. Tunda yawanci iyaye nan suke kai makarantu ne, to akwai 'ya'yansu kai karatu, akwai hakki a kansu wadda kuma ita gwamnati ita ce za ta taimaka. Akwai shawarwari wanda mu da muke nazartan wannan abin za mu iya bayarwa ga al'ummar kenan don ta taimaka ma makarantar kuma ta taimaka ma gwamnati. Abu na uku wanda kuma cikin bayanai ya hito shine makarantun da suke wurare inda babu tsaro, wanda kuma su ma akwai tanadi na musamman wanda ya kamata a yi musu. Abu na biyu wanda nake son ambata shine bayanin da akwai wancan malamin wanda ya yi kan jami'an tsaro, 'yan sanda. Akwai fahimtar da wanda muke da shi a Najeriya wadda ya kamata mu fayyace shi a nan. Cewa shawaran da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar na 'yan sanda 450 ga kowane mutum ɗaya. To a Najeriya namu abin ya bambanta. Akwai ɓangarori na tsaro ɗaya ɗaya har 27 wanda idan ka haɗa su to sun mafi wannan adadin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yi. To amma ina matsalar take? Rashin haɗin kai tsakankaninsu da kuma yadda ba su tafiyar da ayyukansu da waiwaya da sa ido da bincike, abin da Turanci ake ce monitoring and evaluation. Don misali kwando ne zaka je ɗibar ruwa da shi. Duk yadda ka ɗibar ruwan nan babu yadda za a iya tsaya cikin kwandon. To matsalar da ake ciki kenan. In muka ce mu ƙara yawan jami'an tsaron ba a magance wannan matsalar ba, to haka za a yi ta tafiya. Muna da isassun jami'ai na tsaro a Najeriya a nawa fahimta. Na yi karatu, na binciki ƙasashe da yawa.
Wato abin da ya rage shine su tabbatar suna aiki tare, sannan suna waiwayar abubuwan da aka fara.
Suna aiki tare. Ba su za su waiwaye abun ba, wani ne zai sa ido a kansu. Shi monitoring and evaluation ba kai za ka yi ma kanka ba, yes, za ka iya naka na cikin gida, to amma akwai tsari na demokrasiya da muke yi, majalisar tarayya ita a daidai ta sa ido akan yadda suke tafiyar da ayyukansu.
Mun gode, Dr. Kabir. Hajiya Aisha, a naki ganin ina mafita?
Eh to, babban shawarar da zan ba da shine na ɗaya dai an san cewa dama rashin ilimi da jahilci shine matsala ta farko. To na biyu akwai community leadership wanda ya kamata akwai a samu full engagement, a samu haɗin kansu ainihin iyayen uwayen ƙasa na wa'annan wurare, saboda su ke da mutanen, su suka san matsalolin da suke ciki. To wani abu yana shafuwa rashin ba a jawo su a ciki, ba a ba su mahimmanci yadda za su yi playing role har su faɗi ainihin takamaiman abubuwan da ke faruwa.
Shugabannin al'umma.
Sannan na biyu akwai talaucin da muke fama da shi, wanda mun san cewa noma yana cikin abin da ya kawo mana matsala na rashin abincin da muke fama, tunda muna a jihohin Zamfara kowa ya san mu ne ke da laja abin nan na Na faɗin ƙasa na noma, amma saboda rashin zaman lafiya da tsaro ya zama yanzu ba ma da inda za a yi noma sai a cikin gari.
Faɗin ƙasa.
Su kaga an ƙaru da rashin samun kyakkyawan rayuwa da za ta fi da al'umma. Su kaga in aka samu wannan, a jawo su shugabannin a zauna da su, da su gwamnatin a zauna da su, a san meye mafita, ya za a zauna. So zaman da za a yi sai dole an je wannan wuraren da ke da matsalolin, sannan sai a san Wa'anne hanyoyi za a bi na yadda za a kau da wa'annan matsaloli? A saurari ainihin wa'annan mutane a ji me za su faɗa.
To mun gode Hajiya Aisha. Bari mu je ga Samuel Aruwan. Kun saurari masana harkar tsaro, kun saurari masu ruwa da tsaki sun ba da shawarwari. Kamar za ku ɗau waɗannan shawarwari ko kuna ganin akwai wasu wanda za ku fito da su daban?
Kamar inda Malam Kabiru ya yi magana, abin da nake son a fahimta a nan shine ba yawan jami'an tsaro ba ne. Komin yawan jami'an tsaro a ƙasar, idan mutane suna ganin cewa ba sa samun kariya, to ai ka gan su a gurinsu akwai ƙarancin jami'an tsaro. Amma ina mai farin ciki in sanar da ku, musamman ma kwamishinonin tsaro da na gan a nan da kuma sauran mutane, yanzu akwai tsari wanda ake na musamman na inda ake musayan bayanai. Misali, shekaran jiya mun samu labari daga jihar Neja da kuma jihar Zamfara da cewa akwai wani guri wanda ake kyautata zaton cewa za a kai wa dakaru hari. To ka gan saboda musayan bayanai, nan take muka yi musanyen wannan bayanan, kuma jiya ɗin nan aka kawo wannan harin. Da aka kawo wannan harin ba a samu nasara ba. Ban son in faɗa ina ne wannan abin ya faru, amma sauran mutane wanda muke aiki da su sun fahimci wannan. To na farko yana da kyau a sake jaddada muhimmancin aiki tsakanin ɓangarorin tsaro gaba ɗaya domin duka yawa domin
Kamar yadda Dr. Kabir ya faɗa. So akwai wani abu da sabo da kuke tunanin za ku sauya?
Shine ya zama wajibi a sa mutane a cikin harkar tsaro.
Ina akwai abin da kuke yi a baya yanzu kuke son ku sauya sakamakon shawarwarin da kuka samu?
Mu a nan a jihar Kaduna kagan da a jihar Kaduna akwai bayanai wadda ya kamata mutane su sani na abin da ke faruwa wadda ba a yi. Amma mun fara fidda bayanai domin mutane su san halin da ake ciki. A karon farko mun fidda rahoto na tsaro na musamman na shekarar da ta gabata. Wannan satin muna gama kammala rahotanni na kuma abin da ya faru a wannan kwata ɗin. Kuma wannan rahotannin sun ƙunshi ƙalubale da kuma ta yaya za a magance su da kuma abubuwa wadda aka yi domin a magance su. Amma a taƙaice abin da nake son in faɗa a nan shine ya zama wajibi mu da muke shugabanci mu ƙara ƙaimi akan abin da muke yi. Kuma ina tabbatar muku sabbin shugabannin tsaro wadda muke da su a halin yanzu da kuma abubuwa wadda muke yi lalle lallai ta nuna da cewa za a sauya yanayin da ake gudanar da harkar tsaro.
Mun gode Samuel Aruwan. Bari mu koma ga wato wurin mahalarta taronmu. Zan sake ba Malam Ibrahim Dosara dama. Ka ji maganar da Samuel Aruwan ya yi, suna fito da bayanai.
Kowace jiha tana da nata tsari yadda take tafiyar da al'amuranta, musamman abin da ya shafi sha'anin tsaro. Jihar Zamfara muna da yadda muke faɗakar da jama'a, amma muna da ƙalubale inda waɗansu masu amfani da wannan ta'addanci da ake yi don su azurta kansu ko kuma su yi wani abu na siyasa, suna zuwa suna ba da labarin ƙarya akan waɗannan abubuwa kuma ana yayata su. Wannan mun ɗauki mataki, mun tabbatar da cewar duk wani yanzu wanda ya rubuta labarin ƙarya, alal misali, za mu hukunta shi. Sannan kuma kamar yadda Samuel Aruwan ya faɗa, mu ma muna ba da bayanai ga mutane. Muna da kwamitoci na al'umma wanda in abu ya faru nan take za mu sanar da mutane da kuma ainihin halin da ake ciki.
To mun gode Malam Ibrahim, bari mu je wurin kwamishinan jihar Kana, wato na tsaro na jihar Zamfara. Ya, kamar ka ji shawarwarin da aka bayar da irin muhawarar da aka tafka. Misali yanzu ka zo nan, akwai wani abu sabo da zaka koma da shi jihar ka domin sake sabon lale?
Tabbas kwanan nan mun samu ƙalubale ƙwarai da gaske, wanda a kwanan baya duka kun sani cewa jihar Zamfara ta samu kwanciyar hankali, amma daga baya abubuwan da suka taso. To dama shi ainihin wannan masifa da ta taso daga jihar Zamfara har ta shahi sauran jihohi musamman na arewa, wato komi kamar yadda masu bayani suka yi bayani daga baya cewa yana da sanadi. Domin wani ya bayani akan cewa ko da saniya ta ci wato gindin dawa ɗaya, za ka ga cewa an maida abu. To mu namu jihar Zamfara kamar haka ne ya faru. So da ya faru ɗin nan akwai irin shugabanni waɗanda ya kasance su na Fulani ɗin ne. Sai aka yi wata ƙungiya wadda ake ce suna da 'yan sa-kai. Wannan 'yan sa-kai ɗin da suka taso su suka ƙara haddasa wannan masifa da ta shafi waɗannan jihohi. Kamar abin da nake duba kuma na hanga, na ga cewa kamar mu jihar Zamfara sanadiyar wannan abin shekaru 10 da suka wuce Cewa akwai wani shugaban Fulani ana ce da shi Alhaji Ishe, wanda a lokacin jihar Zamfara iyakaci ɓanna ce ake yi, sai kuma irin sace irin awaki, tumaki da kuma irin shanu haka.
To mun gode ranka daɗe, bari mu ba mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawarwari kan harkar tsaro shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Kamar wace shawara kake tunanin za ka baiwa yanzu gwamnan ku bayan ka koma daga wannan majalisi?
Wato wannan abun local conflict ne kamar yadda malam ya faɗa, kuma it require local solution. Wato irin waɗannan abubuwa idan muka lura dynamics na threat da kuma psychology na kowane crime, tunani, to sai ka fahimci yaya menene root cause na shi, ka yi address ɗin waɗannan.
tunani,
By the time aka yi wannan, shi sa ga yanzu abubuwan a Katsina suke lafawa, saboda akwai community networking da muke haɗawa da al'umma, muna tuntuɓar juna, ba wanda muka bari, hatta su 'yan ta'adda ɗin mun maida su mutane, muna sauraron su. Kuma mun open doors mu cewa duk wanda ke da shawara wanda za mu zo mu haɗu tare, mun taro da malaman addini, mun taro da 'yan siyasa, mun taro da 'yan ƙungiyoyi da matasa, mu ji bayanansu, saboda mun lura wannan matsalai in ba dai mala'iku kawo ba, ba magana kawo jami'an tsaro ba ne, magana gaskiya za mu gaya ma kanmu, magana ce ta mu zauna mu fahimci junanmu. Ai da ba haka muke ba.
To mun gode, bari mu bawa
In ka ce za ka raba Bahaushe da Bafulatani, ai ƙarya kake yi, kamar ka raba ruwa ne da jini. It's just something that in muka fahimci haka ɗin, wato da me yasa suke rigimai makwabta da makwabta, akwai auratayya da wacece. When you address those factors, to insha Allah za a zauna lafiya. Kuma su malam,
To yanzu kai tsaye menene abu ɗaya da za ku yi yanzu a jihar Katsina?
alhamdulillah muna expanding networking ɗin kamar yadda malam ya fara. To muna reaching out duk wani mai ruwa da tsaki, muna ba shi haƙƙi a zo a kan harkar tsaro, kuma in Allah da wannan zai kawo mana maslaha kan abin.
Kan harkar tsaro. To mun gode, bari mu saurari Dr. Muhammad Nasir daga Jami'ar Ahmadu Bello domin ɗan tsokaci.
An saurari bayanai da sharhi-sharhi da jama'a suka yi. Wani abu guda wanda ya fita ya yi tsaye shine hukuma ita ke da alhakin tabbatar da tsaro. Hukuma ita ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya danƙa mai hakki da ta samar da tsaro a wanda ake ce ma territorial integrity, ta tsare mutane da rayukansu da dukiyoyinsu. Idan haka ya samu, sai kuma ta sadar da su da abubuwan biyan buƙata. Dama aikin ta kenan, ta samar da aminci, ta tabbatar da doka da oda, sa'an nan ta samar da yanayi mai kyau domin mutane su yi harkokin neman arziki don biyan bukatunsu. Idan akwai wani ɓangare na al'umma da suka yi cewa an bace su, gwamnati ta ɗauki matakai, ko kuma mu ce hukuma ta ɗauki matakai na dawowa da su a daidaita su domin su ma su ji cewa suna.
To mun gode Dakta da wannan shawara inda ya ɗora laifin katokan kan shugabanni. Bari mu je can baya, na ga ba a samu wanda ya magana ba. Ga wata hajiya can.
Ni ce mai suna Alheri Yahaya. Ina da ba da shawara game da wannan harkar na tsaro akan cewa makarantunmu gaskiya suna buƙatan a samu ƙwararren masu tsaro. Kowane entrance ɗin makaranta akwai fence. Eh, akwai most makarantu a nan jihar Kaduna wanda an tada fence, amma gate ɗin makarantu sai ga dattijo ne, baba ne haka ya zauna a gaban makarantar nan yana gadi. To sai kaga kuma akwai matsalar cewa ana shiga da fitan nan ko after school, sai kaga kuma ana irin shiga da fita babu wani tsarin yadda dai wani ƙwararren masu tsaro suna nan a gurin suna tabbatar cewa shiga da fitan makarantar nan lokaci ne, kuma so a dinga mai da hankali cewa in lokacin tashi yayi a rufe wannan gate ɗin na kar a shiga, saboda kar ma a lalata wasu abubuwan ma da ke cikin makarantun.
To mun gode. Mun gode. Ga wani can a ƙarshe bai ba yawwa, eh, bismillah.
Sunana Mustapha. Shawaran da zan ba gwamnati ba su fi guda biyu ba. Da farko, ina sa a yi amfani da masu unguwanni in so samu ne. Kusan kowane unguwa a samu mutane tsayayyu masu gaskiya wanda an san ba masu shaye-shaye ba ne, matasa. Biyar biyar kowane unguwa a sama. Sai a ba su dama su ɗan yi horo haka na sarrafa bindiga, gwamnati ta samo bindiga ko biyar biyar kamar yadda Katsina suka yi amfani a makarantu. A ba su, ina ga wannan Allah ya yarda zai samar da mafita.
Mun gode. Bari mu dawo ga manyan baƙinmu. Malam Kabiru, a cikin sakan daƙiƙa 30, menene abu na ƙarshe da ya kamata kowa ya tashi da shi daga nan?
To alhamdulillahi, na farko tsaro kama zobe ne.
Kuskuren da na ga cikin bayanan da muke yi, ba mu fahimci wannan ba. In aka ce a tsayar da tsaro ga wuri ɗaya kawai, to ba za a yi nasara ba. A fuskanci tsaro a matsayin zobe, kuma akan yi zoben guda uku ne. Da Turanci muna ce mishi concentric cycle. Abu na biyu shine wannan kuma ga arewa nake wannan saƙon. Mu a cikin bayanan da muke yi, mu yi taka tsantsan kar mu ɗaure ma saɓa ma doka gindi. Idan mutum ya saɓa ma doka, to a hukuntar da shi, ko wane ne shi ko. To a cikin wannan bayanin akwai buƙatar mu bambanta tsakanin wanda ke sata don karɓan kuɗin fansa, waɗanda ke faɗa tsakanin manoma da makiyaya, sannan kuma da waɗanda 'yan bindigan nan waɗanda suke abin da suka ga dama.
To mun gode.
Don kar a kauce ma doka. In ba haka ba, tarihi zai fuskance mu da cewa mun ɗaure ma saɓa ma doka gindi.
Mun gode. Hajiya Aisha, cikin daƙiƙa 30, me za ki koma ki shaidawa iyayen yara, musamman yara 'yan makaranta mata, su gaba da kai yaransu makaranta?
Abu ne wanda ya ta'allaka da teamwork, as in a samu haɗin gwiwa, a yi networking na da gwamnati da su kamar shugabanni na addinin Musulunci, limamai da masallatai, su ma ya kamata a shigo da su ciki, ana addu'o'i kuma ana faɗakarwa da kira, saboda ana ta'allaka ana magana kawai 'yan daba 'yan daba, akwai ai informants, akwai su suma wanda ya kamata a mai da hankali kansu, akwai su kansu 'yan sa kai ɗin, wanda ina ganin tunda yanzu akwai representative from each arewacin da abubuwa suka gabata, ya kamata kafin a watse ya zamana an zauna an san ya za a bi from sharing inda ake yi wannan gari yana kaza. Tabbas Katsina State ina tare da su Dr. Kurfi, na suna community initiative, kuma duk manyan retired generals ne da ke cikin wa'annan da duk DSS da ke cikin wannan committee, wanda what they are saying abun da so pay to serve.
Saboda lokaci.
To 'yan gudun hijira sa ban ji an yi maganar su ba, wa'anda suke zama a host communities na wasu areas, to su karatun su ya kalubalen su yake, baka tambaya ba.
A ruwan wannan ta jefo maka wannan tambayar. Na tabbata a nan Kaduna akwai 'yan gudun hijira. Cikin sakan 30 me zaka ce?
To a gurguje, ya zama wajibi a haɗa kai a kuma kalli wannan kalubalen a matsayin matsala babba wadda idan ba mu tunkare ta a hanyoyi da su kamata ba, za su zama mana babban matsala. Matsala ne wadda ya kamata a ajiye maganan bambance-bambance na addini ko siyasa ko kabilanci ko son rai, a kalli abin ta yaya za a fidda al'umma daga cikin wannan bala'in da ake ciki.
To mun gode. Masu kallo da saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na A Faɗa a Cika, wanda ya tattauna kan matsalar tsaro da yadda ta shafi harkar ilimi a arewacin Najeriya. Gidauniyar MacArthur ce take kawo muku da haɗin gwiwar BBC Hausa. Za ku iya kallon wannan shiri namu a shafinmu na BBC Hausa YouTube. A madadin duka waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku, ni Usman Minjibir nake sallama da ku daga sashen Hausa na BBC.